A bambancin aljihadu da alqital shine mu ce bainahuma umumun wa khusus. Aljihadu a'ammu min alqital wal qitalu akhassu min aljihad. Wato akwai umumi, gamewa da kuma keɓancewa a tsakaninsu. In an ce kalman aljihad, to ta abin alqital ya shiga. Amma an ce kalman alqital, to ba duka aljihad ne ya shiga ba. Shi yasa da muka zo aljihad sai muka ce ya kasu kashi nawa? Ya kasu kashi huɗu. Kaga idan ka je kai hidima wa wata addini sai a ce kai jihadi, kai kalman aljihad ya fita. Idan kai haƙuri, wani abu ya dame ka, kana da ikon ka ɗau mataki, sai kai haƙuri, sai a ce kai jihadi, domin ka haƙurtar da ranka. In ka taimaki addinin Allah, jihadi. In ka gyara kanka, jihadi. To haka in ka yaƙi kafurai ma za a ce ka yi jihadi da makami, za a ce jihadi. Amma idan kanka ne ka gyara, ko wani aiki ka yi na taimakon addini, ko ka gina addini, to ba za a ce ka yi ƙitali ba, ba za a ce ka yi alƙital ba. Kuma idan ka je kai ƙital, ka yaƙi kafurai da makami, kuma za a ce ka yi ƙitalin kuma ka yi mai jihadu. Saboda haka jihadi tana ɗaukan ma'anar ƙital, amma ƙital ba ta ɗaukan ma'anar jihadi. Saboda haka kenan kalman jihadi fassaranta shine ƙoƙari, ko ƙoƙari wajen gyaran kai, ko ƙoƙari wajen cin nasara akan shaiɗan, ko ƙoƙari wajen yaƙan kafurai, duk sunansa jihadi. Amma kalmar ƙital kuma sunanta faɗa, ma'ananta faɗa ne, daga ƙatala ne, ya kashe. Alƙitalu faɗa, idza qatala ahadukum akahu falyashtari bil wajha. So da haka qital shine ka kashe ni in kashe ka. To kaga shi kuma sai an yi amfani da makami, to shine ake cewa abun qital, kamar yaƙan kafurai kenan, sai a ce ya yi qital. Ko musulmi da musulmi suke kashe juna sai a ce masa qitalu, za a ce qital. Wani a ce masa harbun, wato yaƙi, ka nemi ka kashe wani, wani ya nemi ya kashe ka, shine yaƙi. In ana so a bambance kalmomin a Hausa sai a ce wannan qitalun shine yaƙi, jihadin kuma ka ce jihadin kawai, kalmar larabci ne amma. To amma kuma qitalun din shi ma yana ɗaukan wato ainihin jihadi. Saboda haka yaƙi na kashe ni in kashe ka shine qitalun. Yaƙar rai na ƙoƙari ka gyara wani abu, to shi ake cewa kuma jihadun. To amma shi ma kashe kafirin shi ma jihadun ne, domin ƙoƙari ne na yin wani aiki ka kai matuƙa a wajen yin aiki. Na'am.
Wanda ce shi malam, zan iya yin taimama domin in riski jam'i yayin da na rasa ruwa?
Ba a taimama don a riski jam'i. Yin alwala ya fi zama wajibi akan me? Akan jam'i. Saboda haka in dai kana tamanin za ka samu ruwa kafin lokaci ya fita, to wajibi ne ka jira ka yi alwala sai ka yi sallan ka kai kaɗai. Amma ka kawai don ka tashi ba ruwa a kusa ka ce bari an tada sallah, bari kai taimama kai sallah, in kai baka da sallah. Domin alwala wajibi ne wanda babu saɓani a kansa. Jam'i kuma wajibi ne wanda akwai saɓani a kansa. Alwala ba ta inganta, sallah ba ta inganta sai da alwala. Amma sallah tana inganta ko babu jam'i idan mutum ya yi shi kaɗai. Saboda haka dole ka jira ruwa, sai dai in ka tabbata har lokaci ya fita ba za ka samu ruwa ba, to wannan sai ka yi taimama tun a farkon lokacin ka je ka yi jam'i. Na'am.
Wanda ke cewa shi malam, akwai bambanci ne wajen bi ta gaban mai sallah tsakanin yaro da babba? Sai na ga wasu mutane idan babba ne yake sallah sai su kewaye ba su gaban shi ba, amma in yaro ne sai su fita gaban shi.
Ba wani bambanci yaro da babba, an hana wucewa a gaban mai sallah. Shi ma yaron yana sallah sunansa mai sallah. To da haka in kana da inda zaka zagaya ka je ka zagaya, ko kuma ka sa masa sutura ka wuce a gaban wato ainihin sutura. Amma da babba da yaro duk laifi ne ka wuce a gaban mai sallah, matuƙar kana da inda zaka iya zagayawa ka wuce. Na'am.
Sai wanda ke cewa Allah ya ƙara mana lafiya. Ya ce malam, ya ce ni ne na yi noman shinkafa na samu buhu 8. Ya ce malam, me zan fitar na zakka a ciki?
Sai ka kasa 10 ka ba da kashi ɗaya, tunda ainihin noman damuna ne ko? Saboda haka su kowane buhu ka san kwano nawa ne. To sai ka yi diba, ka haɗa kwanukan, ka yi times na kwanukan gaba ɗaya, kwano kaza ne duka buhu takwas ɗin. To sai ka yi divide by 10, ka raba 10, sai ka ba da kashi ɗaya. Shine ainihin wato zakkan ka. In kuma noman rani ne, ka kasa 20 ka ba da kashi ɗaya. Na'am.
Malam, sai masu neman addu'a, daga ciki akwai wanda ya ce akwai yara su suka sai fom na soja, suna roƙon malam ya sa musu cikin addu'a, Allah ya sanya ya zama alkhairi ga al'umma.
Allah ba su nasara, Allah ba da nasara, Allah kuma ya sa a yi aiki yadda shari'a ta ce a yi. Ubangiji ta Allah ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Muna tambaya na baki ne? Na'am. To ai ba nisabi yake tambaya ba, iya buhu takwas ɗin ne ko shida biyar? Ai shi ya tambayi nawa zai cire ko? Ko buhu takwas ya kai a cire musu zakka. Yanzu tambayan ka shine me nisabi, wani adadi ne ya wajaba a cire wa zakka in ya kai? Shine daga buhu 6 ya sama. Shine sa'i 300 kenan. Daga buhu 6 yayi sama za ka cire zakka. In bai kai buhu 6 ba, zakka ba ta wajaba a kanka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.